Dawo kan habbatu sauda. Habbatu sauda, jama'a, bai kamata mutum musulmi ya rinka rayuwa a gidansa ba da habbatu sauda ba. Me yasa? Duk duniya bil ittifaki babu wani malami da ya suka akan habbatu sauda ko ya ce wannan magana ba ka bane. Habbatu sauda tana magani ciwon ciki, zazzaɓi ne, wallahi wannan wani abu ne mujarrab, masassara ne, irin wani ciwo na dare da zai dame ka, zazzaɓin dare da zai dame ka, wallahi kana shafawa da ikon Allah, musamman ka hada ta kai mata askar da ruqiya a ciki, sai dai ka ji abun ya tafi. Wannan abu ne na jarrabawa. Masana suna cewa ana so mutum in zai kwanta bacci kullum ya samu man habbatu sauda ya sa a tafin hannunsa ya shafa, ya samu tafin kafarsa. In ka gama komai za ka kwanta, ka murje tafin kafarka ta baya, ma'ana cikin tafin, ka goga, ka goga, ka shafa, ka rinka kwanciya. Yana taimakawa wajen mutum ya zauna lafiya a rayuwarsa, bai kamu da cututtuka ba. Likitoci amin suna faɗa cewa tafin kafar mutum matattaran jijiyoyin ɗan adam ne. Ka duba wani ikon Allah, wani network da Ubangiji ya haɗa, duk jijiyoyin nan gaba ɗaya sai ya haɗe su a ƙarƙashin tafin kafarka. To lafke su da habbatu sauda yayin da za ka kwanta bacci. Haka duk mutumin da yake so ya samu lafiyar gangan jiki, lafiya ta gangan jiki da maganin abubuwa da ba zan iya irga maka adadin su ba, kullum idan za ka kwanta bacci ka samu garin habbatu sauda baƙin nan, bai da ɗanɗano, sai mai ne a cikinsa, ka hambuɗa, ka tauna shi ya tattaunu, sai ka rinka jin maiƙo maiƙon, ka ɗauki ruwa kofi ɗaya ka sha, ya zama shine abu na ƙarshe da kake sha. Za ka sha mamakin lafiyar da za ka samu wallahi. Ka lazimci wannan, sai ka daɗe baka nemi maganin bature ba wallahi, sai dai wani abu na ƙaddara. Yana da amfani ƙwarai, wannan bincike ne, research ne. To kaga wannan abin da yake nuna mana gaskiyar magana annabi. Yau in gurin yake maka raɗaɗi, ko bugewa kai, ko kumburi, ko wani guri yana maka ciwo, wataƙila dare yayi baka je wurin likita ba, samu habbatu sauda ka mulke shi, wallahi zaka ji ya sauka. Da yawa yaranmu da daddare za su tashi, yaro yana zazzaɓin dare, ba yanda za ka kai shi asibiti, ko jariri ko yaro, ka sa uwarsa ta goge jikinsa da tsumma da ruwa mai ɗan sanyi, a mulke shi da habbatu sauda, wallahi in ya kama bacci malam har da munshari. Kai kanka in ka tashi zazzaɓi ya rufe ka da daddare, ka rasa yadda za ka yi, kwaɓe kayanka, samu man habbatu sauda kwalban nan, ka ta shafawa a jikinka tilas, wallahi ka kwanta sai kayan munshari. Ai malam, abin da annabi ya faɗa ai gaskiya ne. Wannan magani ɗaya ne cikin magungunan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin wato faɗa. To abin da yake nuna mana cewa dabbobin da ake ci ba najasa ba ne. Manzon Allah sassa ya ce a sha nonon raƙumi, a sha fitsarin raƙumi. To haka shi kansa kashin raƙumi, inda za ku je gurin masana maganin gargajiya, yana maganin abubuwa. Dawo kan habbatu sauda. Habbatu sauda, jama'a, bai kamata mutum musulmi ya rinka rayuwa a gidansa ba da habbatu sauda ba. Me yasa? Duk duniya bil ittifaki babu wani malami da ya suka akan habbatu sauda ko ya ce wannan magana ba ka bane. Habbatu sauda tana magani ciwon ciki, zazzaɓi ne, wallahi wannan wani abu ne mujarrab, masassara ne, irin wani ciwo na dare da zai dame ka, zazzaɓin dare da zai dame ka, wallahi kana shafawa da ikon Allah, musamman ka hada ta kai mata askar da ruqiya a ciki, sai dai ka ji abun ya tafi. Wannan abu ne na jarrabawa. Masana suna cewa ana so mutum in zai kwanta bacci kullum ya samu man habbatu sauda ya sa a tafin hannunsa ya shafa, ya samu tafin kafarsa. In ka gama komai za ka kwanta, ka murje tafin kafarka ta baya, ma'ana cikin tafin, ka goga, ka goga, ka shafa, ka rinka kwanciya. Yana taimakawa wajen mutum ya zauna lafiya a rayuwarsa, bai kamu da cututtuka ba. Likitoci amin suna faɗa cewa tafin kafar mutum matattaran jijiyoyin ɗan adam ne. Ka duba wani ikon Allah, wani network da Ubangiji ya haɗa, duk jijiyoyin nan gaba ɗaya sai ya haɗe su a ƙarƙashin tafin kafarka. To lafke su da habbatu sauda yayin da za ka kwanta bacci.
Haka duk mutumin da yake so ya samu lafiyar gangan jiki, lafiya ta gangan jiki da maganin abubuwa da ba zan iya irga maka adadinsu ba. Kullum idan za ka kwanta bacci, ka samu garin habbatu sauda baƙin nan, bai da ɗanɗano, sai mai ne a cikinsa, ka hambuɗa, ka tauna shi ya tattaunu, sai ka rinka jin maiƙo maiƙon, ka ɗauki ruwa kofi ɗaya ka sha, ya zama shine abu na ƙarshe da kake sha. Za ka sha mamakin lafiyar da za ka samu wallahi. Ka lazimci wannan, sai ka daɗe baka nemi maganin bature ba wallahi, sai dai wani abu na ƙaddara. Yana da amfani ƙwarai, wannan bincike ne, research ne. To kaga wannan abin da yake nuna mana gaskiyar magana Annabi. Yau in gurin yake maka raɗaɗi, ko bugewa kai, ko kumburi, ko wani guri yana maka ciwo, wataƙila dare yayi baka je wurin likita ba, samu habbatu sauda ka mulke shi, wallahi zaka ji ya sauka. Da yawa yaranmu da daddare za su tashi, yaro yana zazzaɓin dare, ba yanda za ka kai shi asibiti, ko jariri ko yaro, ka sa uwarsa ta goge jikinsa da tsumma da ruwa mai ɗan sanyi, a mulke shi da habbatu sauda, wallahi in ya kama bacci malam har da munshari. Kai kanka in ka tashi zazzaɓi ya rufe ka da daddare, ka rasa yadda za ka yi, kwaɓe kayanka, samu man habbatu sauda kwalban nan, ka ta shafawa a jikinka tilas, wallahi ka kwanta sai kayan munshari. Ai malam, abin da Annabi ya faɗa ai gaskiya ne. Wannan magani ɗaya ne cikin magungunan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin wato faɗa. To abin da yake nuna mana cewa dabbobin da ake ci ba najisa ba ne. Manzon Allah sassa ya ce a sha nonon raƙumi, a sha fitsarin raƙumi. To haka shi kansa kashin raƙumi, inda za ku je gurin masana maganin gargajiya, yana maganin abubuwa. Dawo kan habbatu sauda. Habbatu sauda jama'a, bai kamata mutum musulmi ya rinka rayuwa a gidansa ba da habbatu sauda ba. Me yasa? Duk duniya bil ittifaqi babu wani malami da ya suka akan habbatu sauda ko ya ce wannan magana ba haka ba ne. Habbatu sauda tana magani ciwon ciki, zazzaɓi ne, wallahi wannan wani abu ne mujarrab, masassara ne, irin wani ciwo na dare da zai dame ka, zazzaɓin dare da zai dame ka, wallahi kana shafawa da ikon Allah, musamman ka hada ta kai mata azkar da ruqiya a ciki, sai dai ka ji abun ya tafi. Wannan abu ne na jarrabawa. Masana suna cewa ana so mutum in zai kwanta bacci kullum ya samu man habbatu sauda ya sa a tafin hannunsa ya shafa, ya samu tafin kafarsa. In ka gama komai za ka kwanta, ka murje tafin kafarka ta baya, ma'ana cikin tafin, ka goga, ka goga, ka shafa, ka rinka kwanciya. Yana taimakawa wajen mutum ya zauna lafiya a rayuwarsa, bai kamu da cututtuka ba. Likitoci amin suna faɗa cewa tafin kafar mutum matattaran jijiyoyin ɗan adam ne. Ka duba wani ikon Allah, wani network da Ubangiji ya haɗa, duk jijiyoyin nan gaba ɗaya sai ya haɗe su a ƙarƙashin tafin kafarka. To lafke su da habbatu sauda yayin da za ka kwanta bacci. Haka duk mutumin da yake so ya samu lafiyar gangan jiki, lafiya ta gangan jiki da maganin abubuwa da ba zan iya irga maka adadinsu ba. Kullum idan za ka kwanta bacci, ka samu garin habbatu sauda baƙin nan, bai da ɗanɗano, sai mai ne a cikinsa, ka hambuɗa, ka tauna shi ya tattaunu, sai ka rinka jin maiƙo maiƙon, ka ɗauki ruwa kofi ɗaya ka sha, ya zama shine abu na ƙarshe da kake sha. Za ka sha mamakin lafiyar da za ka samu wallahi. Ka lazimci wannan, sai ka daɗe baka nemi maganin bature ba wallahi, sai dai wani abu na ƙaddara. Yana da amfani ƙwarai, wannan bincike ne, research ne. To kaga wannan abin da yake nuna mana gaskiyar magana Annabi. Yau in gurin yake maka raɗaɗi, ko bugewa kai, ko kumburi, ko wani guri yana maka ciwo, wataƙila dare yayi baka je wurin likita ba, samu habbatu sauda ka mulke shi, wallahi zaka ji ya sauka. Da yawa yaranmu da daddare za su tashi, yaro yana zazzaɓin dare, ba yanda za ka kai shi asibiti, ko jariri ko yaro, ka sa uwarsa ta goge jikinsa da tsumma da ruwa mai ɗan sanyi, a mulke shi da habbatu sauda, wallahi in ya kama bacci malam har da munshari. Kai kanka in ka tashi zazzaɓi ya rufe ka da daddare, ka rasa yadda za ka yi, kwaɓe kayanka, samu man habbatu sauda kwalban nan, ka ta shafawa a jikinka tilas.
Wallahi ka kwanta sai kayan mun shari. Ai malam, abin da Annabi ya faɗa ai gaskiya ne. Wannan magani ɗaya ne cikin magungunan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin wato faɗa. To abin da yake nuna mana cewa dabbobin da ake ci ba najasa ba ne. Manzon Allah sassa ya ce a sha nonon raƙumi, a sha fitsarin raƙumi. To haka shi kansa kashin raƙumi, inda za ku je gurin masana maganin gargajiya, yana maganin abubuwa.